Kuka sani, a kowane yini daren shi yakan riga zuwa kafin wuninsa. Idan an ce a gobe, to yau ɗin nan daren yau shine daren gobe, shi gobe kuma darensa na jibi ne. Saboda haka idan an ce daren Lailatul Qadr, ana nufin ranar 20 ga wata. Ranar 20 ga wata shine daren 21. Saboda haka idan mutum zai tashi ya nemi daren Lailatul Qadr, to ran 20 ga wata zai tashi ya raya wannan daren a matsayin yana neman daren Lailatul Qadr a ranar 21. To hakan nan ran 22 shine daren 23. Hakan nan ran 24 shine daren 25. Hakan nan ranar 26, to darensa shine daren Lailatul Qadr na 27. To haka shi ma 28 shine daren na ranar 29. To waɗannan darekun su ne in ba za ka iya raya daren 10 ba gaba ɗaya, to ka bi waɗannan kwanaki ɗin. Ranar 20 a daren da ka tashi, 22 a daren da ka tashi, sannan 24 a daren da ka tashi, sannan 26 a daren da ka tashi, 28 a daren da ka tashi. Shine kayi dace da dare ko na wutiri na 10 na Ramadan. A husuma yasa aka mantar, sai aka ce kawai kowa ya neme ta, ya nema, ya yi kirtatonta, ya kirdadonta a cikin goman ƙarshe. Amma abin da malamai suka faɗa da yawa suka ce in muka yi la'akari sosai za mu ga cewa a Lailatul Qadr nan ta fi aukuwa a daren 27 saboda waɗansu hasashe da ainihin wato malamai suka yi ta yi a wurare da dama, a waɗansu abubuwa a cikin Alkur'ani, waɗansu kuma sun yi la'akari da nassoshi na hadisi. Amma ba za a iya yankewa ba a ce sam kawai daren Lailatul Qadri shine daren 27, amma an fi samun sa a cikin wannan dare na 27. Abinda idan mun tsaya a cikin wannan dare mu yawaita addu'a a cikinsa, wato mu yawaita addu'a a cikin wannan dare. Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na dace da daren Lailatul Qadr nan, me ya kamata in yi? Sai ce ki riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, innaka afuwun, lalle kai mai yawan afuwa ne, kuma kai kana son afuwa, ya Allah kai mini afuwa. Saboda haka Nana Aisha ta kasance tana yin wannan addu'a. Abubuwan da suka kamata a wannan dare na Lailatul Qadr, na farko dai tun da asbahi ake so mutum ya yi shiri da cewa lallai wato ya kimtsa. Bayan sallah na asbahi mutum ya yi ƙoƙari ya zauna ya yi azkar wanda ake kiran shi azkarus saba wal masa. Idan mutum ya yi wannan yana da